Ba wani bawa da zai aikata zunubi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face ya kyautata alularsa, ya je ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Ubangiji, ya nemi gafarar Allah, face sai Allah ya gafarta masa zunubansa. Babu wani laifi da zaka yi wa Ubangijinka, ka yi alula, ka tashi ka yi wa Allah magiya, ka nemi gafararsa, taubatan nasuha, tuba wanda kake sa ran in kayi ba za ka maimaita ba, Allah sai ya amsa maka. Shi Allah gafurur rahimu ne. Don haka ƴan uwa, ba wani mai son mu irin Ubangiji. Ƙofar Allah a buɗe take akan tuba, cewa yake kullum ku zo in yafe muku. Allah gwani ne, idan ba mu bi Allah ba wa za mu bi? Allah yana son mu, yana haƙuri da mu, yana neman mu zo ya gafarta mana. Allahu akbar. Kar ka zama aƙidarka ita ce tona wa ɗan uwanka asiri da son ka tozarta shi a idon duniya. Wannan kamar ka caka wa kanka wuƙa ne, kuma kai ma Allah ba zai rufa maka naka asirin ba. Amma annabi yana cewa man satara musliman fid duniya, wanda ya suturta ɗan uwansa musulmi a gidan duniya, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Allah ya suturta shi ma duniyarsa da lahirarsa. To kai ko me kake nema in ba sutura Allah ba? Menene kake so in ba Allah ya maka naka asirin ba? Kai ma duniyarka da lahirarka ta yi kyau. Abinda kake wa Ubangijin aka ce za a buɗe a bayyana, kai ma ai ba za ka sha ba. Dukkan ɗan adam mai laifi ne, babu wani ma'asumi wankakke wanda baya kuskure sai shugaban namu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ƴan uwa mu zama masu rufa juna asiri. Idan abu za ka faɗa akan ɗan uwanka, faɗa alkhairi ko kai shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut, inji manzon Allah. Saboda me? Idan za ka faɗi abin da zai kaskantar da ɗan uwanka musulmi, kar ka faɗa ko ka aibata shi ko ka ci masa zarafi. Me ribarka? Me za ka samu? Kai kuma wane ne? Kai ma fa mai laifi ne. Idan aka ce za a buɗe laifin da kowa yake, babu wanda zai sha. Kowa mai kuskure ne. Babu wani tsarkakakke wankakke sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne yake wa Allah daidai. Shi kaɗai ne yake yin komai yanda Allah yake so. Shi kaɗai ne wanda yake burge Allah. To me kake nema kuma? Kuma annabi ya ce mu yi koyi da rufa junan mu asiri, mu suturta ƴan uwanmu. Kuma annabi ya mana nuni da mu dinga faɗar alkhairi akan junanmu. Amma yanzu ba mu da aiki sai dai mu dinga aibata juna da leƙen ya zan yi in samu. Duk namijin da yake haƙuri da matarsa a bisa wata mummunar ɗabi'arta da baya so, to ya sani Allah ya masa alƙawari zai ba shi lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam a bisa jarabawarsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa haƙuri da mata. Don haka duk namijin da yake haƙuri da mace shine namiji mai alkhairi, mai albarka, wanda ya zama abin albarka a cikin mutane. Don haka idan kai haƙuri da matarka, ba fa ka yi a banza ba. Ba kuma wai raini ba ne ko ka gaza ba ne ko kuma a'a, abu ne wanda kake ganin ka fi ƙarfin ka yi shi. Abu ne na ibadar Allah, na neman yardar Allah. Domin Allah yana sane da kai kuma zai baka ladanka. Shi kuma a duniya ba abin da ake nema da lahira in ba dacewa ba. Don haka ya kamata maza a ci gaba da haƙuri. Mu mata muna da rauni. Allah da ya halicce mu da ƙashin haƙarƙari namiji ne. Haka aka yi mu masu rauni ne. Kuma dukkan mace uwa ce, kuma ƙanwa ce, kuma ƴa ce a gare ku. Don haka ya kamata iyayenmu maza, idan mace ce abu, kar a ce za a musguna mata, a janye taimakon da ake mata ko a daina kyautata mata. Ya kamata a ja ta a jiki, a tausaya mata, a mata saboda Allah, kuma a yi haƙuri. Wannan haƙurin da za ka yi shine zai sa Ubangiji ya farin ciki, kai ma ya kula da rayuwarka. Idan kana da 'ya'ya, kai ma Allah ya baka mai kula da su, mai haɗiyar ɓacin ransu ya kau da kai har ya zama labari. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da zaman lafiya albarkacin manzon Allah.